Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam a ƙasar Jamhuriyar Nijar ta gargaɗi mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani bisa wata sabuwar ƙungiya da ya buɗe a kan a rufe wannan ƙungiyar, sakamakon wannan ƙungiyar an bayyana cewa an buɗe ta ne domin yaƙi da 'yan ta'adda. Kamar yadda a yanzu haka ana zargin ƙungiyar da wasu abubuwa, hakan ne sa a yanzu haka ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta gargaɗi shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani akan ya dakatar da wannan ƙungiyar. A yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji halin da ake ciki a yanzu haka, domin za ku ji labaran kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma abubuwan da suke wakana a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya ƙirƙiri wata ƙungiya domin yaƙi da 'yan ta'adda, kamar yadda a yanzu haka an yi bincike a kan ƙungiyar, ma'ana ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta gargaɗi shugaban ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani akan ya dakatar da wannan ƙungiya sakamakon binciken da suke akan ƙungiyar, wanda ake zargin ƙungiyar akan wasu abubuwa a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin dai ka saurara ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Jamhuriyar Nijar, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa Human Rights Watch ta yi kira ga gwamnatin mulkin sojin ƙasar da ta dakata sabuwar dokar da shugaba Tchiani ya ɗauka da sunan yaƙi da ta'addanci. A cikin wata sanarwa da ta fidda, ƙungiyar ta Human Rights Watch ta zargi dokar da saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa, amma bata baiwa mutanen da ake tuhuma ba wato damar iya kare kansu da kyau. Tuni ma dai wannan lamari ya buɗe babin muhawara a ciki da wajen na Nijar, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu Gazali Abdu Tasawa ya aiko mana daga birnin Yamai, fadar gwamnatin Nijar.
A cikin sanarwar da ta fitar, ƙungiyar ta Human Rights Watch ta buƙaci hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar da su dakatar da shirin soma aiki da sabuwar dokar yaƙi da ta'addancin, wacce ta tanadi samar da girgam na rijistan sunayen mutanen da ake zargi da hannu a cikin ayyukan ta'addanci, da kuma ta tanadi waɗansu hukunce-hukunce masu tsanani ga mutanen da za a samu da laifin ta'addanci. Ƙungiyar ta Human Rights Watch ta ce wannan doka ta saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa kuma ba ta baiwa mutanen da ake zargi damar iya kare kansu a gaban kuliya yadda ya kamata. Hasali ma ta ce wasu daga cikin sharuɗan zargin mutum da ta'addanci da dokar ta kunsa na cike da rudani. Don haka ta yi kira ga gwamnatin Nijar da ta dakatar da dokar har sai ta yi mata gyaran huska ta yadda za ta dace da dokokin ƙasa da ƙasa na kare haƙƙin ɗan adam. To sai dai da yake tsokaci kan wannan sanarwa ta Human Rights Watch, Malam Ismail Mohammed, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Debu Citoyen, cewa ya yi shi bai ga laifin da ke tattare da wannan doka ba, kuma tamkar wani katsalandan ne ma dai ƙungiyar ta Human Rights take wa Nijar a cikin harkokinta na cikin gida.
Abin da muke son mu haɗa mu wannan ƙungiya, ƙasar Nijar ƙasa ce wadda akwai justice wanda ɗan adam suna da iko na su ɗauki lauyoyi Masu kare su. Kenan wannan ƙungiya bata isa ta yi mana katsalandan. Gwamnati mu muna yi imani ke za ta kare hakkin duk wanda ya cinci a kare, amma wanda ya ɗauki makami ya kashe mutane, wanda ya ɗauki makami ya tarwatsa gari gaba ɗaya, ya ɗauki makami ya yanka mata da ƙananan yara, ya kori mutane daga mahallinsu suka shiga bala'i, lalle wannan mutum ya kamata a hukunta shi kuma hukunci mai dubun tsanani.
Dokar da yi ta kuma tanadi haramtawa mutanen da ake zargi da hannu a ayyukan ta'addanci yin balaguro a ciki da wajen ƙasar, da hana musu taɓa kuɗaɗen ajiyarsu na banki, da ma yiwuwar ƙwace musu takardarsu ta izinin zama ɗan ƙasa idan har kotu ta tabbatar da zargin da ake musu. Matakin da 'yan adawa da dama da ke zaman gudun hijira a ƙasashen ƙetare ke kallo a matsayin wani bitar kullun siyasa a gare su. Malam Sahaninu Muhammadu, ɗaya daga cikin masu adawa da mulkin soja a Nijar, na ganin matakin ƙungiyar ta Human Rights Watch ya yi daidai.
Mu daman tun can farko da sun kai wannan ayar doka ta su, mun san da abu ne na son rai aka yi, wanda akwai wanda an ka hara da ita. Da ake ɗaukar doka duk ta duniya ba ana ɗaukar ne saboda misalan ƙasa. Ka taɓa ganin a ɗauki doka a ce za a yi doka don saboda kawai a cuta ma wani, a ce wai kuma ana son a zamana lafiya, kuma a ce wai ci gaba ne ake so ƙasa? Ai wannan shirme ne. Sun yi shi ne wai kamar wai barazana ce, ko kuma a wai suna son ko da ƙarfi da yaji su tursasa mutane. Mu abin da muke son su sani shine, na farko, ba su ciwo 'yan Nijar yaƙi ba. Na biyu, babu wanda ya zaɓe su, ba su da hurumin ɗaukan matakai na 'yan ƙasa barazana cewa da wai ma je ƙwace musu takardar zama su ɗan ƙasa.
Ƙungiyar ta Human Rights Watch ta ce ta aika da wasiƙar nuna damuwarta da wannan doka ga shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani da kanshi da kuma ga ministan shari'a na ƙasa, kuma ta nemi su bata wasu ƙarin haske dangane da waɗansu batutuwa da dokar ta ƙunsa. Sai dai har kawo yanzu babu ɗaya daga cikinsu da ya bata amsa. To amma da na tuntuɓi ministan shari'a na ƙasar Nijar kan wannan batu, wanda yana a cikin balaguro, ya ce da ni duk zarge-zargen da ƙungiyar ta Human Rights Watch take yi wa wannan doka ba su da tushe, kuma ga alama a cewarsa ƙungiyar bata ma yi wa dokar karatun ta nutsu ba.
Inda a Damagaram kakar magina ta yanke saƙa sakamakon yadda buƙatar aikin gyare-gyaren gidaje daga mutanen da ambaliyar ruwa ta yi wata adi ke karuwa duk da tsadar rayuwa da jama'a ke fuskanta. To sai dai hakan ya tilasta magidan karya farashin aikin. Wakilin Larwani Malam Hami na ɗauke da ƙarin bayani.
Hakikan karuwar buƙatar maginan na alaƙa da rugujewar dubunnan gidaje da katangun jama'a a ciki da wajen birane, a cewar Malam Babaye, ɗaya daga cikin leburorin aikin ginin.
Tun da aka ambaliya ni dai mu hutu na minti 20 fi sabilillahi ba. Wani wurin zuwa za a ba da kuɗin, wani wurin da yanayin ma mun gani mun sani da kowane lokaci ne mu aiki. Yanzu kaga ko da na huta yau da hire dare yanzu muka ida kawai ruwa zan ɗauka an kai gida kuma hallo a shiga wani aiki.
A yayin da leburorin ke ganin aikin yayi makurege yawa, ga gina ga tunan rami, ga Bashir Tolo mai aikin gini, yadda suke gudanar da maleji a aikin ya bayyana.
Laka ce muke hudda ana sa siminti saboda ruwa daga dan taba ta kaɗan ma zubiya take. Yanzu kawai faman mu siminti ya ƙara rage, kuma har yanzu sai dai a yi taimakekeniya, ban ma jin daɗi mu kanmu. Wani gurin yanzu dole babu yadda aka iya ma zana ce ake sawa. Babu lakar da za a maida wa kowa ba ne zai iya sayan mu siminti a lokaci guda ya buga birgi ya aiki da shi.
Duk da irin gudunmawar da maginan ke kawowa don cike gibin asarar da aka samu, ga waɗannan magidantar ra'ayoyi sun bambanta.
Ni ban ni matsalar leburori saboda ni ina da abokai magina wanda gini ma ba he na biya ba ne, gidan ma sai su gina shi kyauta, kayan aiki kawai ne ke jira.
Kana ganin ni da yanzu ni da ɗiyana ne muke yi. Leburorin ma sun yi waya. Mu ɗan gyaggyara an yi so daga baya sauran wanda su za su iya kuma ya zo su ba. Mu ma ya mun san aikin ne ya musu yawa. Can ana kiran su, can ana jiran su. Laka ba wai mai da ta ba ne za mu yi. Simintin ma bai zama na ban ƙasashe. Ruwan da ake yi can shekarun da yanzu shine Allah mai mana kenan da yanzu laka ba ta yi gaskiya. Sai mun koma irin na sauran ƙasashe, mun koma siminti.
Kowa ya tuna bara dai bai ji daɗin bana ba, a jika da wannan matsala ta rugujewar muhalli da ta riski masu gidajen laka, shugaban ƙungiyar magina Habu Komi cewa yayi.
Mutane nan gaba za su san amfanin birgin siminti, tunda yanzu ga nan kowa na cewa simintin shi zai koma. Da in ka ce ma mutum siminti ce ake yayi tsada, shi kuma tsakaninsu da lalala kala kaɗan ne. Abin da za mu gaya ma maginan Nijar ma gaba ɗaya za a ce su yi haƙuri da abin da ya samu. Duk wanda yanzu ya tarki aiki ba wai dan ya so ba ne ya tarka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da batun wannan rufe ƙungiyar da ake nema a yi, wacce shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya buɗe a dangane da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, Dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan lamarin. Haka zalika na san cewa ka ji cikakkun rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin kuwa na san cewa dole za ka tofa albarkacin bakinka a kan wannan lamarin da yake faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kuma na san cewa za ka iya bayyana kalamanka a dangane da wannan ƙungiya da kuma amfanin da za ta kawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa tun da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta fito ta yi magana a kan wannan ƙungiya, ya kamata a rufe ta sakamakon abubuwan da suke wakana. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa a dangane da waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu? Domin kuwa mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan lamarin. Kai ma a yanzu haka muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a kan waɗannan rahotannin da muka kawo maka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun ji daga gare ka akan waɗannan rahotannin da ka saurara.